Isa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. 'Yan fashi sun kashe hakimin ƙauyen Kulodo da wasu mutane a ƙaramar hukumar Bodinga kenan da ke jihar Sokoton tarayyar Najeriya, yayin da Tarayyar Afirka ta kira wani taron gauga biyu bayan sanarwar Amurka na kawo ƙarshen tallafin da take bayarwa domin samar da tsaro a Somalia. A Iran kuma, an soma zana'izar jagoran juyin juya hali Ali Khamenei da wasu daga cikin makusantansa da harin Amurka ya halaka yau da watanni 4. Sai ku gyara zama, musamman da wannan labari daga ƙaramar hukumar Bodinga kenan a jihar Sokoto, inda 'yan fashi suka kashe hakimin ƙauyen Kulodo Abubakar Tudu da ɗansa da wasu mutane kuma guda huɗu a wani hari da suka kai da asuba. Maharan sun kuma kashe wani mazaunin ƙauyen Kwance da ke makwabtaka da su a lokacin harin. Harin da ya faru, kamar yadda aka ji, a daidai lokacin da ake gudanar da sallah asuba. 'Yan fashin sun kai harin ne kan ƙauyukan Kulodo da Kwance da yawa akan babura tare da buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Rahotanni daga yankin da lamarin ya faru na tabbatar da cewa maharan bayan wannan aika-aika sun yi awon gaba da dabbobi ba tare da samun nasarar yin awon gaba da mutane ba. A Najeriya dai, ƙungiyar kare 'yan jaridu ta CPJ tana mai bayyana damuwa bayan samun labarin sacewar ɗan jarida da ke aiki da shafin labarai na yanar gizo da aka da Secret Reports, Stanley Ugabe. Rahotanni na bayyana cewa tun ranar Laraba da ta gabata ne aka daina jin ɗuriyar wannan ɗan jarida, inda shaidu suka ce an hango mu wasu mutane huɗu a cikin wata mota da misalin ƙarfe 6:30 na yamma ɗauke da makamai, suka kuma tilasta masa shiga motar da suke tafe da ita kafin su yi awon gaba da shi. Ƙungiyar ta CPJ da iyalansa yanzu haka na ci gaba da tuntuɓa kama daga hukumar tsaro da kowane ɓangare domin samun labarin inda aka shiga da shi. A ƙasar Ghana, 'yan adawa na ci gaba da zargin gwamnati da rashin sanin shugabanci na gari a daidai lokacin da aka fuskanci ambaliya kuma da ta yi sandiyar mutuwar mutane 37, ciki har da 12 a Accra a ranar Litinin 29 ga wannan watan da ya shuɗe. 'Yan adawa suna sukar hukumin ne saboda gaza aiwatar da wasu matakan da suka jibanci rigakafi waɗanda suka gaza a lokacin wannan iftila'i. Dan majalisa adawa Kojo Oppong Nkrumah ne ce babu wani mataki na tsuke bakin aljihu ko ingantattun alamun tattalin arziki da zai dawo da waɗannan mutane da suka rasa rayukansu. Sai daidai da waɗannan kiraye-kiraye da suka, gwamnatin ƙasar ta Ghana bata ce uffan ba.
RFI.
Tarayyar Afirka, kamar yadda aka ja kanan labaran duniya, ta yi kiran wani taron gauga in lokuta bayan da Amurka ta sanar da kawo ƙarshen ko kuma dakatar da bayar da tallafi da take yi a ɓangaren samar da tsaro a ƙasar Somaliya, ganin ta yadda aka kasa cimma wani ci gaba akan batun samar da zaman lafiya a wannan ƙasa da masu tayar da ƙayar baya suke ci gaba da cin karnansu babu baka. Somaliya ta shafe kusan shekaru 20 tana fama da yaƙi, inda masu da'awar jihadi da 'yan tawayen Alshabab waɗanda ke riƙe da madafan iko a wasu yankunan ƙasar gabaki ɗaya. Yanzu haka ofishin tallafawa da daidaita al'amura na Tarayyar Afirka da ke da rundunar wanzar da zaman lafiya kusan 12,000 a wannan ƙasa tana ƙoƙarin ganin ta tantance wata ƙasa ko kuma hukumar da za ta ci gaba da tallafa mata domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa ta Somaliya. 'Yan adawa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a nasu ɓangaren sun kira wani taron gaugawa domin gudanar da zanga-zanga kan tituna da alama ko kuma alama ta nuna ta danna wa shugaba Felix Tshisekedi birki a yunkurinsa na neman wani sabon wa'adi na uku. Masu ruwa da tsaki a harkokin siyasar ƙasar na zarginsa da ƙoƙarin kawo gyara ga kundin tsarin mulki, wanda hakan zai ba shi damar ci gaba da mulki fiye da wa'adin da doka ta yi tanadi. 'Yan adawa ɗin da suka fara kiran zanga-zanga a ranar Laraba, musamman a babban birnin ƙasar Kinshasa, sun ɗage wannan zanga-zanga zuwa ranar 22 ga wannan watan da muke ciki. A Afirka ta Kudu, dubban 'yan ƙasashen waje ne ke ƙoƙarin barin ƙasar a jiya Juma'a, da yawansu sun taru kusa da kan iyakar Zimbabwe, wanda yawansu ke ci gaba da karuwa duk da cewa an samu tarin wasu mutane da suka bar ƙasar a farkon tarzomar na kin jinin baki bakar fata. Alƙaluma na bayyana ta yadda mutane da suka taru a wannan yankin ke da yawan gaske, inda aka gano cewa kimanin mutane 11,000, galibi daga Malawi da Zimbabwe, suna kusa da garin Musina da ke kan iyaka a jiya Juma'a, waɗanda kuma suka kammala takardun fita, kamar yadda gidan rediyon gwamnati ya rawaito. 'Yan adawar ƙasar Gini Bissau A fusace sun zargi ECOWAS da nuna ɓangaranci a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da Julius Maada, shugaban taron shugabannin ƙungiyar na yanzu. Shugabannin ƙungiyar ta ɓangaren 'yan adawa, musamman waɗanda suke gidan yari da kuma ke gudun hira, suna nuna rashin daidaito da munafici daga ɓangaren ƙungiyar ta ECOWAS, wanda a lokacin ziyarar da ta kai birnin Biso a makon da ya gabata sai kawai ta gaba da sojoji da ke sa ido kan 'yan adawa gabaki ɗaya, kuma ta nuna masu cewa komi na tafiya daidai a wannan ƙasa. A Iran.